Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi tun daga farkon nan ba, tsakiyar nan ba, ƙarshen nan ba. Har ma na wannan gida muna muku fatan alkhairi tun daga kan mata da maza da sauran mutane waɗanda suke bibiyan mu, manya da yara. To muna gaishe da kowa da kowa daidai wannan lokaci, wannan rana ta Juma'a mai albarka. Kwana biyu kun ji mu shiru dai, to cikin ikon Allah mun ɗan samu sarari domin mu fito mu ba da abin da muka saba bayarwa insha Allahu cikin yardar Allah da kuma amincewarsa. Domin a kowane lokaci, a kowace rana kuna cikin ranmu domin mu ga mun fito mun ba ku abin da Allah ya hore mana insha Allahu ta'ala. Yau sirrin da muke tafe da shi ba na mallaka ba ne, sannan ba na janyo hankali ba ne, sannan ba na koran aljanu ba ne, sannan ba na buɗin kasuwanci ba ne. Abu ne wanda insha Allah wannan sirri inda aka yi shi da muka dace inda yake, to a cikin wata guda insha Allahu za ka samu naira miliyan 1 za ka same ta in dai ka yi da komai da yake insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri yana da ƙarfi gaskiya. In dai ka yi shi to za ka samu abin da muka faɗa insha Allahu. Hanya za ta zo maka babba wanda za ka samu wani miliyan 1 cikin wata guda. Wannan haka yake don an yi shi an gwada, an yi an ya wuce ma cewa an gwada insha Allahu. Ta yadda za ka yi shi ne, kamar yadda ka ga wannan ƙalasumai na taurari, ga wancan wanda aka yi biyu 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 ɗaya. To shi wanda za ka rubuta shi a allo ƙafa 111 za ka rubuta shi. To in ka rubuta, sannan kuma wancan na ɓarin shi kuma wanda aka sa miliyan 1 a tsakiya aka rubuta almalun nan, shi kuma za a rubuta shi ƙafa ɗaya a allo shi ma. Za ka sa almalu a ciki. To shi kenan sai a haɗa sai a wanke. In aka wanke shi kenan sai a raba rubutun gida biyu. In aka raba shi gida biyu sai a samu kaza baƙa. Aka samu baƙar kaza sai a dafa kazan nan da wannan rubutun da aka raba kashi ɗaya, sai a dafa ta a sa komai da komai na kayan haɗi. Na'am, sai a cinye amma ba a fasa ƙashi. Ragowar abin da ya saura na ƙashi da kayan ciki da gashi da sauransu sai a samu waje mai ni'ima wajen da baya rabuwa da damshi ko bakin kogi ko haka ko wajen randa haka dai sai a binne. Eh, insha Allahu. Sauran kuma rubutun sai a samu turare mai ƙamshi sosai ya zamanto cewa duk lokacin da aka yi wanka sai a dinga za a haɗa wannan turaren da rubutun ne, dama ɗan kaɗan za a ware. Sai a haɗa a cakuɗa duk lokacin da aka yi wanka sai a dinga shafawa insha Allahu cikin wata ɗaya sai ka samu wannan kuɗin insha Allahu ta'ala. Ko wani ya maka hanya ko kasuwancin ka ya buɗe ka samu. Ba za dai a yi wata guda ba zai wuce ba insha Allahu sai ka samu wannan alkhairin da muka faɗa. Domin sau tari wasu suna biyo mu ta private ta WhatsApp, ce malam ina son kuɗi, malam ina son kuɗi. To kuɗi ko ai sai an bi hanyar da ta dace ake samun sa, ba wai haka kawai ana kwance za a samu ba. Mu ma sirrikan nan muna wahala sosai wajen samun su, wani ma ba a ƙasa za ka same shi ba. To shi yasa sau tari ba kowane sirri muke sawa a social media ba gaskiya, saboda baka san hannun wa zai je ba, duk da dai don Allah muke. To masha Allah, domin ƙarin bayani wata buƙata ta musamman za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba tamu ta WhatsApp kai tsaye insha Allahu 080 68 24 15 33 insha Allahu. Inda aka yi magana to za a samu malam kai tsaye insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.